Bismillahir Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 14. Idan zan sake zuwa sai na haɗo da farantin fafiya, na haɗo da gora na zauna. Ta faɗa a ranta, dan ta taɓa jin Tumba na faɗin idan mutum ya yi hakan, in ya yi arba da maye ba zai iya kallonsa ba. Yau ma bata tadda yaran ba, kuma hakan ya yi mata daɗi. Dama hakan ta fi so, ba ta son ta yi wani abin a ce ta yi ba daidai ba. A karo na farko yau ta ji tana sha'awa tana share tana kira a Suratul Baƙara. Sura da idan ka karanta sai shaiɗan ya yi wata ɗaya kamin ya ƙara shigowa gidanka. Idan kuma ka karanta ayoyi 10 na farkon sura a kullum, to kana cikin tsaron Allah, babu abin da zai same ka. Maita ko aljani ko wani sharri za ka wuce su cikin nishaɗi. Daga Alif Lamin ta fara karatun cikin muryarta mai daɗi da kwantar da hankali ga saukar da nutsuwa, kasancewar Ƙur'ani take karantawa. A yadda take ƙira'ar ma, sai ka ɗauka wata Balarabiya ce ba Bafulatana ba. Har ta yi aikin ta gama karatunta take. Sai da ta gyara ko ina tsab, sannan ta fito ta janyo ɗakin ta rufe, ta fito daga kwarido ɗin. Bata wani tsaya kula da wanda suke falon ba, ta saka kai za ta fice. Sai Ammi ta kira wata mata da ke zaune ƙasa tana kallon TV. Salamatu, kira yarinyar can. Jikin Salamatu na rawa ta kwala Falmata kira, tana miƙewa tsaye ta nufi inda take. Ke! Falmata ta juyo a tsorace, gabanta na faɗuwa. Ita dai tsoronta kar a ce ta yi wani abin. Na'am, ta taho da sauri ta zube a ƙasa ta gaishe da Ammi, kamar yadda ta lura da duk mutanen gidan na yi. Ko ɗaga kai ta kalli Amin ba ta yi ba, saboda tsoro irin na talaka a gaban sarki. Sai da ta ƙara so sannan Ammi ta yi murmushi kaɗan, tana kallon ta cike da burgewa. Yadda ta ji tana karatun ya matuƙar burge ta, ga nutsuwa da kuzarin aikin da take ganin kamar yarinyar tana da shi. Ina ma a ce Nuratun ta ce haka. Duk abin da na ce ki raɗa mata a kunne. To ranki ya daɗe, Salamatu ta amsa. Sai Ammi ta mai da dubanta gurin TV. Ba don komai ba, sai don isa da ƙasaita irin ta matan sarakuna, musamman idan suna cikin talakawa. Falmata kam cikinta sai kaɗawa yake, tana ta tunanin abin da ta yi ba daidai ba. Ya sunanki? Salamatu ta raɗa mata. Falmata ta yi saurin amsawa, muryar ta harawa take. Kana ji kasan tana dab da fashewa da kuka. Falmata, shekarunki nawa? Ina cikin ta 17. Kina zuwa makaranta? Eh, Islamiyya, bana boko. Saboda me? Ba a saka mu ba. Kowace tambaya sai Ammi ta ba da tazara take yin ta, kamar mai tunanin wace tambaya za ta mata, ko kuma mai hutawa, sannan ta yi wata tambayar. Da hannu Ammi ta mata alama da ta tashi ta tafi. Dama can Falmata shi take jira, sai ta tashi da sauri ta fice daga katon falon, jikinta har rawa yake. Sai da ta fice sannan Ammi ta kalli Salamatu. Tashi ki nemo min Gambo. To ranki ya daɗe, Allah ya ƙara miki lafiya da imani. Da sauri Salamatu ta fice daga falon. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga Gamba ta shigo, ta zube a ƙasa ta kwashi gaisuwa. Gamba, yarinyar nan da kika kawo tana da halin ƙwarai? Wallahi ranki ya daɗe, ba zan ɗauko sharri in kawo cikin iyalinki ba. Ina, wace ni? Wallahi sai da na duba na dubo sannan na zaɓo ta. Kaf unguwan nan ba yarinya matashiya kamar ita, wacce ke da kunya da tarbiyya irin Falmata. Allah ya mata nutsuwa da kamala, ga ilimi kamar ruwa, sai dai a ce bata yi boko ba. Amma na Muhammadiyya kan babu abin da bata sani ba. Amma ta yi shiru har na wani lokaci, sannan ta ce masha Allah. Ina son ki faɗa wa iyayenta za ta riƙa wuni a nan tana renon su Labib. To ranki ya daɗe, yadda kika ce haka za a yi. Yanzu ma daga nan can zan je in isa musu da saƙon. Allah ya ƙara miki imani. Da hannu Ammi ta mata alama da ta tashi ta tafi, sai ta miƙe da sauri ta fice. Ajiya ta sauke ajiyar zuciya bayan Jarma ya gama mata bayanin asalin inda garin yake da kuma abokinsa da zai musu jagoranci. Jarma, ina tunanin kai ya kamata ka fara zuwa, domin kai ka faɗa masa matsalar ta ‘yarka ce. Gani na zai iya sa ya gano wani abun. Sannan ba zai yi na shirya tafiya yanzu ba, kai kuma a neme ka a rasa a cikin masarautar nan. Hakan zai sa a fara zargin mu. Jarma ya jinjina kai. Na yi wannan tunanin Hajiya. Sai dai jin cewar ba a masa saƙo sai dai mutum ya je da kansa, yasa dole ne mu tafiyar tare. Hajiya ta yi shiru na ɗan wani lokaci, kamin ta kalle shi ta ce zuwa na kamar zuwanka ne Jarma, domin buƙatar da nake da ita, ita ce a kanka. Idan ka je ka ga guri, sai mu shirya wata tafiya daga baya, daga ni sai kai ba tare da abokinka ba. Abokina amintacce ne Hajiya, kar ki samu damuwa da shi. A'a, ba na saurin yarda da mutane, kai ma kuma ka sani. Kuma ka san Shattima a can yake aiki, zai iya ganin mu. Haba Hajiya, ya za a yi misaken da Shattima zai gan mu sai ka ci wasu yara. Baka san ga yadda Zainab ta tara ba ne, shi kanshi ɗan sa ido ne a lamuran gidan nan. Shikenan, zan fara zuwa kamar yadda kika buƙata. Dama can na yi tunanin fara zuwa ni kaɗai. Hakan yayi, ka karanta musu komai idan ka je. Idan zai yiwu ka shirya tafiya a cikin satin nan.
Asabar ɗin nan zan tafi insha Allah. Allah dai ya ba mu sa'a. Amin. Hajiya ta amsa tana kashe ido ɗaya. Ta kai hannunta ta ɗauko wayarta ta soma neman lambar Talba. Ta san ko yana gari ba saba shigowa ya gaishe ta ba kamar Salim. Amma rashin ganinsa kwana biyu ya sa ta damu. Ringin biyu ya ɗaga. Sai da suka gaisa sannan ta ce, Talba, ina ka shiga ne kwana biyu? Ina nan. Kwana biyu baka sa mahaifiyarka a ido ba, kuma hankalinka kwance? Hajiya, idan wani abu ya same ki ai dole a sanar da ni. Na san lafiyar ki kalau. Kana dai da labarin za a ɗaura Tima aure ko? Eh, na sani. To kai nake so ka wakilci mai martaba. Ya zaro ido kamar tana ganin sa. Wani irin ni kuma Hajiya? Kin san ban saba shiga irin waɗannan abubuwan ba. Kuma dai ga Baba Waziri, ga Baba Jarma, ga Shattima, sai a ce ni? Yanzu ina son ka fara shiga. Duniya ta san da kai. Wannan kuma umarni ne ba shawara ba. Idan ka shigo za mu tattauna a kai. Ya kamata ka fara miƙa hannu ana yin komai da kai. Gaskiya Hajiya ba zan iya ba wallahi, ni ban saba ba. Shi yasa nake son ka saba ɗin ai. Ta kashe wayar ba tare da ta jira abin da zai faɗa ba. Idan ba ta yi da ƙarfi ba, ba za ta samu abin da take so ba. A komai sai Ammi ta tura ɗanta, ko ina shi ake gani, ita ba a san nata ɗan ba. Da haka take ganin yanzu ya kamata ta zage dantse idan kar a mata 'yar gidan jiya. Gaba ɗaya ta koma kamar ba ita ba. Dama duk sanda suka zo gidan Waziri haka take komawa Saliha. Ba ta sakewa har sai sun bar gidan. Wannan karin kuma zuwan gaba ɗaya ta yi, don ba ta san ranar komawa ta ba. Gashi nan tana jin ta kamar tana gidan yari. Domin yaran Baba Waziri ba sa fita ko ina, daga makaranta sai gida, sai kuma wata hidimar idan ta taso. Gara ma a can masarautar tana iya yin ƙarya zuwa wani gurin. Ammi ta batta ko ta samu Salim ya fita da ita ko Hajiya ƙarama. Nan fa, gaba ɗaya ta kasa sakewa. Ko karin kumallo ba ta fitowa a yi da ita, kamar yadda aka saba yi tare da kowa. Sai ta shige ɗakinta ta zauna ita kaɗai, sai idan an kawo mata nata abin karyawa, haka ma da rana. Gashi a nan dole ta je makaranta, kuma motar makarantar ce da bata so ke zuwa tana ɗaukar ta ta maida ta kullum. Gaba ɗaya ta rasa yadda za ta yi. Wata zuciyar na raya mata ta ari wayar wani ta kira Hajiya Babba ta faɗa mata, da ita kaɗai take da tabbacin za ta taimaka mata ta cire ta daga wannan ƙangin. Misalin ƙarfe 2 da 'yan mintuna motar Hajiya ƙarama ta shigo gidan. Ta windo na ta leƙa tana hango ta. Ta sauka daga saman gadon da sauri ta fita a guje, har tile ɗin na ƙoƙarin zame ta ta faɗi. Zainab na ƙoƙarin rufe mota sai ga Nana ta fito da gudu, ta zo ta rungume ta. Zainab ta saka dariya tana cire gilashin idonta. Kin yi kewata ko? Eh Hajiya ƙarama, ki ce wa Yaya Shatima na ce ya yi haƙuri. Ami ma zan ce ta yi haƙuri a maida ni gida. Zainab ta taɓa kumatunta tana mata dariya. Shatima ma baya gari, ya koma aiki. To ni ba na son nan Hajiya don Allah. Dukanki suke? A'a. To me yasa? Ƙanin mahaifinki ne Nana, ‘ya'yansa kuma ‘yan uwanki ne. Ni kaina idan na gaji da zaman wancan gidan, nan nake zuwa na kwana biyu sannan in koma. A gidan nan ma kina da gata. Komai kike so za a miki, komai kike so shi za ki ci. To me matsalar ki Nana? Ba a zuwa ko ina, kuma dole sai an je makaranta daga Islamiyya har boko. Zainab ta riƙe fuskarta. Nana, can baya na san kina son makaranta. Me yasa yanzu ba kya so ne? Ni dai ba na so kuma. Kuma ni ba na son na gama bokon saboda kan na auri Salim. Zainab ta kyalkyale da dariya. Saboda ba kya son Salim sai ki lalata karatunki? To idan ba kya son zuwa makaranta ne ma ai zai sa ya ce ai auren da wuri. Nana, ki kwantar da hankalinki. Idan ba kya so babu dole. Ki bani lokaci. Ni zan baki goyon baya in ga an hana auren nan da Salim. Nana ta zaro ido. Har Hajiya Babba ma za ta goya min baya ko? Shi kenan ma na huta. Ya za a yi Hajiya Babba ta goya miki baya? Ki ƙi auren ɗanta na cikinta? Ki har yanzu ba ki da wayo ne? Ai tana so na. Amma ta fi son ɗanta da ke. Ki daina wannan tunanin. Yanzu dai zuwa ne na ganki, kuma in ɗauke ki mu je ki sha ice cream dan na san kina so. Eh eh, amma kina shiga cikin gidan nan Hajiya Maryam ba za ta bari ba. Za ta ce Babu Waziri ya ce kan na je ko ina. Oke, je ki ɗauko mayafinki ko hula mu je. Da gudu na ta juya ta koma ɗakinta da ke cikin gidan, ta ɗauko wani ƙaramin mayafi ta sa a kanta. Ko da ta fito har Zainab ta yi ribas, ta buɗe mata gidan gaba. Da sauri ta shiga. Zainab ta fara tuƙi tana kai hannunta ta ɗauki kwakwa da ke gefenta ta ci, sai kuma ta ɗauko wata ta miƙa wa Nana. Ita kuma ta karɓa ta fara ci. Tafiyar tasu bata yi nisa ba Nana ta hango AA tsaye kusa da wani gida mai ƙaramar ƙofa yana waya. Hajiya tsaya tsaya tsaya. Da sauri Zainab ta taka birki ganin yadda Nanan ke ƙoƙarin tsayar da ita kamar ta ga wani abu. Sai da Zainab ta faka motar sannan ta buɗe ta fita. AA na hango ta yanke waya da yake yana kallon ta gabansa na faɗuwa. Wata zuciya na raya masa cewar ya gudu ko kuma ya shige cikin gidan ya ɓuya.
Wata kuma na ce masa ya daure. Dan murmushi da shauƙin da ya hango a fuskar Nana ne yasa ɗan ji ƙwarin gwiwa tsayuwa. "Eh eh, eh eh," ta faɗa tana jin kamar ta rungume shi. Shi kuma ya kasa amsawa, sai kallon motar da ta fito yake. Sai da Zainab ta sauke gilashin motar ya ga mace ce, sannan hankalinsa ya ɗan kwanta. Me kika zo yi nan? Wa ya ce miki ina nan? Biyo ni kikai? A'a, mun fito ni da Hajiya karama ne, shine na hango ka na ce ta tsaya. Ta faɗa tana ƙara matsa kusa da shi kamar za ta rungume shi, don wani irin shauƙin ganin shi take ji. Nan ne unguwarku? Ya tambaya yana zaro ido, wata zuciyar na ce masa ashe baka tsira ba. A'a, nan gidan aka kawo ni dai, wai bana jin magana shine za a mun horo. Kamar ya? Wai saboda a gidan ba a zuwa ko ina, kuma dole a je makaranta, shi yasa aka kawo ni nan. Wane gida? Wancan gidan mai ash da white ɗin fenti. Kai tsaye ya san gidan Waziri take nufi. Baki sake ce, "Gidan Waziri?" Ta gyaɗa masa kai. Ya kuke da shi? Ta yi shiru tana kallonsa, sai kuma ta fara dariya. Ina ruwanka, kai me kake a unguwar? Ya ɗan shafa kansa yana tunanin ƙaryar da zai mata. Na zo gaishe su ne ko zan ɗan samu wani abu. Kuɗi nake nema. Baki da wani abu ki bani? Ba ni da kuɗi, amma bari na ce Hajiya. Ya yi saurin dakatar da ita. A'a a'a, tsoro nake ji kar a je a kama ni. Na sani ko kin faɗi cewar kin bani 20,000 ɗinki kuma na jefar da ke akan babur? Sai ta fara dariya. Wallahi ban faɗa ba, ai idan na faɗa Ammi za ta min faɗa ta ce ashe bana zuwa makaranta. Cewa ne direba na ne. A nan ta faɗa mishi ƙarya da ta yi musu da kuma yadda ta isa gida a ranar. Sosai AA ya ji daɗin hakan don ta rufa mishi asiri, yanzu kan hankalinsa ya kwanta. Bari na karɓo maka kuɗin. Ta juya ta koma gurin motar Zainab, ta leƙa kanta ta taga. Hajiya, ki bani 10,000 ko 20, ki ara mun, ko ma dai ki bani. Me za ki yi? Shi zan bawa. Waye shi? Malaminmu ne na makarantar Islamiyya, na masa alkawari ne shi yasa. Karɓo akaunt ɗinsa sai in tura masa, ba ni da cash. Ta juya da sauri ta zo ta faɗa masa. Sai ya rubuta mata akaunt ɗin a waya sai ya miƙa mata, yana faɗin GT Bank. Sai da Zainab ta ƙare masa kallo sannan ta yi masa transfer ɗin 10,000. Ta miƙa mata waya tana faɗin, yi sauri mu je. A'a, na fasa zuwa, ki tafi kawai. Saboda me? Ni dai na fasa, don Allah ki tafi. Wallahi ba guduwa zan yi ba. Zan yi magana da shi ne kawai na koma gida. Na tabbatar miki. Kin yi alkawari? Na yi alkawari. Ta faɗa tana ɗaga hannu alamar ta ɗauki alkawarin. Oke, ki kula da kanki. Kuma kin san idan kika daɗe har aka fito aka ganki, ba ruwana, zan ce ni ban zo gidan ba. Ba zan yi hakan ba ma. I love you. Zainab ta murmushi tana ɗaga gilashin motarta. Sai da ta wuce sannan Nana ta dawo inda yake, ta miƙa masa wayar. Ban san ko nawa ta sa maka ba. Ya karɓo ya duba alert ɗin, ya ga ya shigo 10,000 ne. 10,000 ne, na gode sosai, Allah ya biya ki. To za ka ara min na kira hajiyata? Eh, ba dai tona min asiri zaki ba aiko? A'a, ta karɓo ya ta saka namba Hajiya Babba, ta aika mata kira. Sai da ta jera mata miss call kusan uku, a na hudun aka ɗaga cikin tsawa. Wai waye wannan ne? Hajiya, ni ce fa Nana. Hajiya ta sake fuska jin Nana ce. Dota, ya na ganki da sabuwar namba? Eh to, Babu Waziri ya karɓe min waya, kuma gashi na ya Shatima ya dawo da ni gidan, wai ba na jin magana. Hajiya, don Allah ki zo ki ɗauke ni yau yanzun nan. Ta fashe da kuka. Wai me yake damun mutanen nan ne? Gani nan zuwa yanzu. To sai kin zo Hajiya, yanzu don Allah ko minti 2 kar aikin ji. Yanzun nan zan zo Dota. Ta katse waya tana miƙa wa AA. Wa kika kira? Kishiyar mama na ce, ita ai tana so na, yanzu zaka ga ta zo ta ɗauke ni. Ya saka waya a aljihu yana kallanta. Kira me? To ina ruwanka? Ta faɗa tana watsa mishi harara, sai kuma ta yar dariya. Yanzu tana zuwa zan ce ina son ta ɗaukan min kai a driver. Ya kalle ta da sauri. Kuma za ta yarda? Eh, tana so na sosai fa. Bari na koma kar ta zo ta ganna a hanya. Da ɗaga mishi hannu tana faɗin bye. Shi ma ya amsa mata da bye, yana binta da kallo har ta isa gaban gate ɗin gidan Waziri ta shige. Ba ta yi minti 30 da shiga gidan ba, sai ga Hajiya Babba ta iso tare da direba. Fuskar ta a murtuke kamar da gaske ranta a ɓace yake. Nana na hango ta ta windo ta fara tsalle tana rawa tana jin daɗi. Kai tsaye ta wuce ɓangaren uwar gida, bata biya inda ƙawarta kuma aminiyarta Talatu take ba. Sama sama ta gaisa da matar ƙanin mijin nata Hajiya Maryam, dama can ba wani shan inuwa ɗaya suke ba. Zuwa ne na tafi da Nana. Hajiya Maryam ta kalle ta tana faɗin, Nana kuma? Shatima ne ai ya kawo ta ta kwana biyu. Hajiya Balki ta yi mata wani kallo. Ikon Allah, kina nufin ban isa da Nana ba kenan? Ko kuma kina nuna min ita ɗin ba ‘yata ba ce? Ban gane ba.
A'a wallahi, babu wannan. Kawai dai an ce ana son ta kwana 2 ne, shi yasa na faɗa miki. To bata kwana 2 ba? Na ga ta kusan sati a gidan nan. Eh na sani, ai ba ana nufin kwana biyu kwana biyu ba. Kwana biyu na Malam Bahaushe ake magana Hajiya. Wace ce ke da kike faɗa min wannan maganar? Banza a banza kashi a masai? Shatima ya fi ni iko da Nana ne ko kuma me? Ke kina ƙara nuna Ami wannan bakin abin naki na wani ‘yan uba. Mu yaran mu ba su san da wannan ba. Kawo ta da yayi a nan ma ai ɓata mata tarbiyya za a yi. Hajiya Maryam ta yi dariya, ta ce Hajiya kenan. Ke kuma abin da kike gyara mata tarbiyya ne ko? Shatima ai ya san da ke a gidan, amma ya ɗauke ta ya kawo ta gurin ƙanin ubanta, kuma bai ce a kawo ta ko ina ba sai nan ɓangare na. Har waya sai da ya ɗaga ya kira ni, ya ce na kula masa da Nana. Kin ga kuwa don gyara aka kawo ta, ba don ta ɓaci ba. Eh lalle Hajiya Maryam, ni kike faɗa magana haka? Yanzu da Ammi ce zaki gaya mata haka? A'a, sai ni da nake kishiyarta ko? Ba komai, komai yana da lokaci ai. Wata rana sai labari. Ke Zara tashi ki kira min Nana. Hajiya Bilki ta karasa tana kallon karamar yar Hajiya Maryam. Zara ta tashi ta fita daga falon zuwa ɓangaren da ɗakunansa suke. Ta kira Nana suka fito tare. Hajiya na ganin ta ta miƙe tsaye. Ta ce idan Waziri ya zo ki ce masa na ɗauki ‘yata. Idan kuma ban isa da ita ba, sai ya zo ya ɗauko ta. Haka ta sa Nana a gaba suka fice daga falon. Don kafin su ƙaraso direba ya buɗe musu baya. Hajiya ta shiga, Nana ma ta zagaya ta shiga, ko tsinke bata ɗauka a gidan ba. Sai da direban ya ja motar suka fita daga gidan, sannan Nana ta rungume Hajiya cikin motar. Na gode Hajiya. Hajiya ta yi murmushi. Ba komai ‘yata. Ke ba kamar Ammi ba ce, kina so na sosai kuma kina min duk abin da nake so. Ina son ki Hajiya sosai. Ni ma ina son ki ‘yata. Kuma Hajiya ina son ki ɗaukar min sabon direba. Ba na son motar makaranta tana kai ni makaranta. Shi zai riƙa kai ni Islamiyya da boko ma. Tunda da can na faɗa Ammi ta ɗauko min sabon direba amma ta ƙi. Kar ki damu, zan ɗauka miki sabon direba. Duk abin da kike so shi zan miki ‘yata. Zan sa a samo miki sabon direba ya kai ki duk inda kike so. Sai ta ɗago da sauri tana kallon Hajiya. Cikin wani irin jin daɗi mara misaltuwa ta ce akwai wanda ya min magana Hajiya. Ya ce zai iya kuma yana so. To ki nemo shi, daga gobe zai fara tuƙa ki. Ki ba shi mukullin motar kuma ki faɗa masa yadda ake biyan wancan direban. Ni zan riƙa biyan shi duk wata. Da sauri na ta ƙara rungume ta ta kwanta a jikinta tana jin wani sabon son tafiye da na Ammi. Ƙofar wani gida ta ƙwanƙwasa aka buɗe mata. Matashiyar mata ta leƙo. Hajiya kuna siyan ɗanyen man shanu? A'a, muna da shi, Allah ya ba da sa'a. To amin. Ta amsa tana lasar bakinta. A nan ta janyo kurwarta ta warware zaninta ta saka 'yar tsokar ta ƙulle. Ta mai da zanin nata ta ɗaure ta yi saurin barin wajen har tana haɗawa da gudu. Duk da bata matsi kurwar ba, ta ga matar tana da aljanu kuma za su iya tashi. Ko da yake na Ama sun fi na matar ƙarfi. Cikin unguwar Nasara ta shigo, gidan da ta saba kawo musu ɗanyen man shanu suna siya. Tana buga gate ɗin gidan mai gadi ya buɗe mata. Ta gaishe shi da fara'ata tana kallon kurwarsa wadda ke ƙasan ƙafafunsa. Nisa kai ta cikin gidan, har ta isa bakin ƙofar falon da ke buɗe. Ta zauna a ƙasa tana sauraron hirar da Hajiya ke yi da ƙannanta. Yaranta suka zo da gudu suka rungume Amu. Oyoyo Ama ta zo oyoyo. Sai ta miƙa hannu ta zaunar da su a saman ƙafafunta tana dariya tana musu wasa. Shi ba bai ma san da maganar ba, kuma Ami ta ce kan na bari ya ji sai komai ya kama.
To ai matsalar wannan abin da yake tare da shi ne.
To ai ni ma shi ne, kar a aura masa 'yar mutane ta mutu. Shi kansa yanzu abin da yake tsoro kenan. Shi yasa ya cire ransa daga auren ma. Sai dai idan ba za a faɗa ba. To idan kuma ba a faɗa ba, ai an cutar da 'yan mutane. Kuma ita yanzu Ami ta ce ta damƙa min ragamar komai, wai ko a nan Katsina ɗin ne su zauna tukunna. Ai kam samun mata yanzu ga Shatima aiki ne. Ga kuɗi ga kyau, ga ilimi ga sarauta, amma fa ana tsoron mutuwa.
To fa, ni wannan al'amari na Shattima. Amma da gaske akwai irin waɗannan abubuwan dama? To ko dai ya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.